Kilishi mai tsafta a gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo. Alhaji Sa'adu mai kilishi shine yake sai da kilishi a ƙofar gidan damben Ali Zuma Ɗan Yabo daidai.
Ina son masoya ku gaya min da damben daidai da damben Maraba, wanne ne ya fi burge ku?
Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sanyi, maganin.
Ya kamata idan har kuna da nishaɗi akan wannan gidan damben TV D Malam Abasu, to ku rubuta min a comment section, ku gaya min gidan damben Maraba da gidan damben daidai, wanne ne damben ya fi burge ku, kuke kallo, kuka fi samun nishaɗi.
Kafi ɗan bici dambe.
Ni ne naku mai magana D Malam Abbas TV. Na gode.
Kafi ɗan bici dambe a garin Abuja daidai gidan damben Ali Zuma. Kafi ɗan bici dambe ya shigo daidai a inda ya fara damba kenan daidai gidan Ali Zuma. Kafi ɗan bici dambe. Bara uban nan na ce ga Zazu, ga Tola, ga Shake, to a wuce haka a sarara kudawa iyalan Jafaru Kura. Ba abokan damba ko? Duk kowa ya riga ko ya sun bar ku duk kun yi kiba. Ba madaka, ba kowa ga Shake, Shake kai fa. Bara uba ka riga ka shigo daidai kenan gidan nan ma alin. Eh? Akwai sarara uban nan gai wayya mana. Bari dan yi baya karka naushe ni tunda baka da abokan fada, baka da abokan duka. Eh, bari dan yi, bari ɗaukan muku wasan yaro da mai gida. A to ya ka bari. Ga dan bici ga kafi dan bici. Eh. Wallahi tallahi. Ana training, ana practical. Yau a kafi dan bici dambe ga kuma dan bicin wannan dai shine dan bicin, duk da dai kun riga kun san shi daman. Ai dan ba tsakanin sakwara da Zazu. Damben sakwara da Zazu ga shi nan kowa ya kama kowa. Sakwara ya amince, Zazu ya amince.
Ai ga sakwara ya tuɓe, kamar ga babur na ƙasa ya zauna ga matasan na bakin cancan. Ka ji mazan na kullum sahe, ka tuƙi na sagir na koda na ɗan dodo na yaro. Gwamnan giwa babu mai tsaro sai rabul kada da bisore kai ba maza maza ka daure gili a sake mai manjan ga kudawa zaune ga arewatawa. Ai yau ai gobe jibi na ko ya ga filin dambe. Saboda kai aka tunga karfuna da manyan bayu kai muna rukuza. Ga ya tuɓe kun yi ba rana da kai da za. Ai kai da za ku iya an yi manin kwata. To a sake mai mandan mu gani ga ido. Kuka ta ita garin ƙarfe a sakondar sai mai kuka sannan mai akuya ya daure ba gayya kashi. Da kai da sannu ban noma kai ba sarkin rana sarkin noma na gode. Alferin Allah shi kai mana layin yobe mana iya.
Yau 28 ga watan 10 shekara ta 2024. Ga sakwara ne yana ɗaura hannu da shi da Zazu. Za a yi damba a daidai gidan Ali Zuma dan Yabo. Ga ɗan bici. Wallahi ga ɗan bici a garin Abuja daidai. Eh, ga ɗan bici a garin Abuja daidai.
An kira Tola. Dogon dogon Cisco. Dogon bagon Cisco. Ɗan Bici da dogon bagon Cisco. Kwamandan Kudawa. Ba wai ba ku san shi ba, bakon ku ba ne, ga kuma yaransa, ga autansa. Eh, ka fi Dan Bici dambe. A sakwara kuma Zino. Ma gaskiya ne, garanti ne. Gaskiya ne, garanti. Gaskiya ne, gaskiya ne Zino. Gaskiya ne Zino. Yan uwa, ya kamata yan uwa su zo a zauna a taya, yawa a taya ku yaki. Ya ce Zino ya ce a zo yan uwa arewa ta ku zo a taya shi yaki. Yawa a daure yana daidai ya zo. Masha Allah. Tola. Ga Bahagon Biyu, shagon Ramadan shi ma a daidai gidan dabban Ali Zuma ɗan Yabo. Ƙwarai kuwa. Eh, ga su nan.
Daga nan bashi haka za ka bari ne. Kuma ko ka so ko ka so, a Najeriya wannan gidan shi a darajar ɗan dambe a Najeriya wannan gidan. Duk wani mai dambe na gidan an kawara taimako ne. Duk wani mai gidan dambe, wani mai gidan dambe ko mai dambe nan ya fara ganin a sa mota ɗaya rana a buge a ba mutum nan gidan. Ɗaya rana a baka mota nan gidan ne. To wani kuri za kuwa mutane sai ku zo, sai ku zo. Yanzu don Allah da Annabi duk kwanan da kuka tubiya da wuri-wuri ba ku ga abin ya tsari ba. Shi ke nan yau shi ke nan ga ku ga ɗan dambe ga kowa ya zo, wai kowa bai tubiya sai ƙarfe 6. To ba ni yadda, ba ni yadda. In ba ka yi towa ka tube ƙarfe 5, in ka taho bakin ya tare ka zaɓi. Eh, kuma in kai wasa in ba ka da abokin dambe sai mu baka kuɗi. In ka shekara 10 nan wurin ga baka da abokin dambe, duk abin da ka saba yi ma zan yi ma. Dan kuma kana da abokin dambe ka ki, wallahi ba ka kuɗi.
Kiba. Kakken Kudawa.
To mutane ɗan kallo, kuna ji cewa a gidan damben Ali Zuma daidai Abuja Kafi Ɗan Bici ya fara dambe, amma yanzu Kafi Ɗan Bici dambe, wannan suna naka da ake cewa Kafi Ɗan Bici dambe, menene ya baka sha'awa na cewa kana so ka yi dambe kuma har ka zaɓi wannan suna, ko akwai?
Ai mai gidana ne ya sa min sunan, shi da kanshi ma Ɗan Bici ya sa min suna.
Ok, Ɗan Bici ne da kansa ya sa maka wannan suna.
Eh wallahi.
Kafi Ɗan Bici Dambe. To alhamdulillahi, an kallo kuna ji, Kafi Ɗan Bici Dambe da kansa, mai gidan nasa da kansa ya sa masa suna Kafi Ɗan Bici Dambe. To masha Allah, Kafi Ɗan Bici Dambe, ina ganin dambanka, jama'a suna ganin dambanka a Kano, kuma gashi duniya yanzu ta riga ta san wane ne kai. A abokan dambanka sai in ce wanne yaro ne, ko kuma in ce wanne ɗan damba ne, dan yanzu ba za mu ce yaro, wanne ɗan damba ne ka fi jin daɗin damba da shi a rayuwanka tun da ka fara dambe?
Wanda za mu yi dambe da shi mu samu alheri, ya samu alheri.
Yawwa, ya samu alheri, ka samu alkhairi.
To kaga ko gocin na rana ma muna dambe da shi, in muka yi dambe da shi gaskiya ina jin daɗin damben mu da shi, ina samu yana samu.
Gaskiya ne, goshin na da ko?
Eh, sannan akwai kuma wani yaro Shagon Tashe.
Shagon Tashi ɗan kudu ne ko ɗan arewa, ai ɗan Jamus?
Shagon Garkuwar Dutse. Shi ma in muka yi dambe da shi ina jin daɗi don yana samun alheri.
Shagon Garkuwar. Gaskiya ne.
Gaskiya don ni duk yawanci ma wasu abokanan damben nawa. Ni dai da abokan dambe na sun san dole wanda za su kama su samu in ba ni ba. To gaskiya ni yawanci ma duk wasu abokan dambe na duk ina samun alheri in dai na yi dambe da su.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Kafi Ɗan Bici Dambe, akwai, ni na san dai kaga dambe dai ba harka ta ba ne, harkan ka ne. To amma na san cewa akwai wanda in kai damba da shi ka tabbatar da cewa wannan ɗan damben da kake damba da shi, duk da kai kana lokaci kana zamani, amma ka san cewa wannan ɗan damben kai damba da shi kana shan wahala. Akwai shi a cikin sa'annin damben ka kuwa?
To gaskiya ko ba nan ba ma, ka san ni duk yawanci dambe na za a gani wanda suka fi ni.
Zara kenan.
Eh, ni nake dambe da su. Amma wanda dai bai wuce sa'a na ba.
Na.
Duk muna dambe da su. Kaga har wasu manyan ma Ɗan Liti wani zubin yana haɗa ni da su a Kano muna dambe da su. Kuma da kwai wanda ka san shi dambe dole dole za ka buga, dole za a buge ka. Kuma dole ba za ka ce ba za ka sha wahala ba in ana dambe da kai.
Gaskiya ne. A baka isa ba gaskiya.
Gaskiya.
Ai ko
Sabida dukan ka za a yi, kai ma duka za a yi. Kaga dole za ka sha wahala. Shi ma ɗayan zai sha wahala.
Gaskiya ne. Hakika. To Kafi Ɗan Bici Dambe, rayuwa tana canzawa yanda ta canza, na san kamar yadda ka gaya ma 'yan kallo cewa to daman shi Ɗan Bici already ganin dambensa ne yasa ka ji sha'awan dambe, ko kuwa a'a daman Ɗan Bici kai tuntuni a dambe ya maka, ko kuwa a'a menene za ka yi
Ni dama tun can tun kafin in fara dambe muna gaisawa, muna hulɗar arziki, muna komai. Har na zo lokaci ɗaya ya fara ce mun wani yaro in ba aka manta ba Ido.
Ido, ido, idan Gurmaɗa ƙwarai kuwa.
Idon Gurmaɗa. Eh, ina can a tsaye kawai ya kira ni ya ce in tuɓe. In je in kamo shi.
Gaskiya ne.
Kawai na tuɓe na je na kamo shi. Na ga mun yi dambe da shi na ga
A'a.
ni da shi mun samu kuɗi. Na ce kai, na ce to anjima ma na zo na ƙara yi.
Kun samu alheri.
Kawai shi kenan na zo na bige shi, shi ma ya zo ya bige ni. Ni yaron ma a farkon ma fara dambe na kaji ni wanda ya ma bige ni.
Ok, shi Ido kenan shi kaɗai ya fara da bige ka a farko.
Eh, eh.
Kai ne ka fara bige shi ko shi ne ya fara bige ka?
Ni na fara bige shi.
Sai ya rama kenan.
A gaban su Umar Daura a nan garin.
Ya ni na sani ai tunda daman lokacin ni nake ɗauka a lokacin har ina muku hotuna dai ina cewa ku zo ku tsaya muku hoto.
Wallahi, wallahi. Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To shikenan, Kafi Ɗan Bici Dambe, daman mutane suna so su san cewa ina ne asalin garinka, mahaifarka, inda aka haife ka.
Gaskiya ni ɗan Kano ne.
Na'am.
Kano ma ni ɗan Kurna ne.
Kano Kurna. Gaskiya ne. Kuma gashi sai ka fara dambe a garin Abuja. To daman kana zuwa Abuja ne ko kuwa a'a kawai dai harkan damben da ya kawo ku, ko kuma ka Ok, suna nan garin Abuja.
Eh, daman iyayena suna nan. Eh.
Eh, to gaskiya ne, alhamdulillah. Ƴan kallo kuna ji wanda muke tare da Kafi Ɗan Bici Dambe, muna fira da shi yanda ya kamata, kamar su irin Sharif Sharif, muna jin saƙonku, muna godewa, su Ibrahim Lawali, su Zaharaddini, su wane ne masoya, su iPhone dai duk gaba ɗaya da masoyanmu masu kallon mu. Duka dai kuna ganin yadda muke karewa da ɗan Kafi Ɗan Bici Dambe. Yanzu Kafi Ɗan Bici Dambe a Kano dai, a matasa dai masu dambe kamar ka, ina ganin babu wanda za a ce yana da suna ko yana da tashi ko lokaci yana haskawa kaman ka. Yanzu iyayen gidanka nake son, wanne ne zaka iya gaisar mana da shi wanda zaka iya faɗi yau ga iyayen gidanka zaka gaisa da su? Ina so ka ɗan yi wa iyayen gidanka, saboda maybe za a iya turo maka saƙo a ce yau ana buƙatan in ba Kafi Ɗan Bici, sannan ko kuma za a iya cewa ga gaisuwa ko ga shawara ko ga wani saƙo dai
Ka san duk ana yi masoyanka na faɗin Abuja, yau ga shi kana Abuja daidai kuma gidan Ali Zuma. Maybe wani bai zai samu daman zuwa ba, zai iya zuwa ya ce bari ya zo, zai iya zuwa ya ce bari ya zo ya tura maka saƙo ko da ba zai zo ba. Ka gane? Masha Allah, barka da zuwa shagon na Gawuna. Barka da zuwa da shigowa. Ba ni ne za ka yi gaisuwa, ka yi gaisuwa
To ni kaga duk wasu masu gidaje na da na Kano, da na Abuja, da na Katsina, da na Ɓaɓura, da duk dai na wasu sauran yankuna. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, ina godiya da abin da suke min. Na gode, na gode.
Masha Allah. To mutane ba wai sallaman ka ne ba, akwai mutane da suke faɗin cewa wai yanzu kai shi ɗan Bici yanzu kamar ma ka ɗauke shi aboki ne ko kuwa a'a ko kuma menene, saboda duk dai inda za ku ya ga kuna yawo tare. Duk da tambayan wasu za su ce me yasa ne wannan tambayan, akwai ka san ruwa ruwa baya tsami banza, akwai wasu ƴan ƙananan maganganu da nake ji gefe, ba dole ne in yi magana akai ba, amma ka gaya wa ƴan kallo matsayin ɗan Bici a gurinka.
Ni gaskiya ɗan Bici mai gidana ne kuma yayana ne.
Na gode.
Tunda har ya san mamanmu, duk wani nawa dai na 'yan gidanmu ya san su.
Ya zama ɗan uwa kenan.
To kaga kuma a matsayin mai gidana yake kuma yayana ne.
Ya zama ɗan uwa ma dai kenan yanzu a jini, tunda duk wanda ya san ahalinka to magana ta ƙare, ya shigo cikin family. Yanzu to ga Gawuna nan, shagon na Gawuna ya shigo ɓangaren. Shagon na Gawuna za mu ɗauka muna fira da ku ba. Sannan duk wanda yake da dama ta alkhairi, a'a ai ba a haka a damben da a filin da za a sa. Sannan duk wanda yake da dama da miƙa saƙo wanda yake ga dama kafin Kafi Ɗan Bici ya koma Kano ko ya koma inda zai je, in kana da time akwai namba na a YouTube za ka iya samu. Sannan muna akwai Sa'adu mai kilishi a ƙofar gidan dambe, kana neman kilishi mai tsafta za ka iya zuwa ka nema. Sannan akwai Alhaji Umar mai dabino, yana sai da maganin gargajiya na ulcer, basir, sanyi, typhoid, duka dai duk wanda kake buƙata gashi nan. Shi ma Kafi Ɗan Bici ina ga ya riga ya sha wannan magani. Saboda haka muna muku fatan alkhairi, duka wanda yake da buƙatar magana ko tambaya ne za ka iya tambaya nan. Kana neman Kafi Ɗan Bici, kamar in ka same ni akwai namba na, ka samu Kafi Ɗan Bici. Duk abin da ka bani in ba sa zan ba sa insha Allah. Kafi Ɗan Bici, godiya muke.
Mun gode.
Bi salam, muna godiya.
Maza da mata, ga naku Dr. Umar Dabino Herbal Medicine, maganin kansa, maganin basir, maganin sai. Kilishi mai tsafta a gidan damben Ali Zuma ɗan Yabo, Alhaji Sa'adu mai kilishi shine yake sai da kilishi a ƙofar gidan damben Ali Zuma ɗan Yabo.